Gagarumin asirin da aka daɗe ana ɓoyewa, wanda ya sanadiyyar mutuwar wasu shugabanni da yawa na Amurka da kuma wasu jagorori na duniya ta ɓangaren kimiyya da fasaha na duniya. Wannan karo shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci a fasa wannan ƙwai kowa ya sani, kuma ya buƙaci a fito da waɗannan fayiloli kowa ya ga abin da yake ciki. Shin wannan ramako ne ga sakin fayil ɗin Epstein da aka yi, ko yaya al'amarin yake? Zukata na cike da tambayoyi akan al'amuran da suka shafi alien, ma'ana UFO, ma'ana Unidentified Object Flying. Wannan gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske, yayin da shugaban ƙasar Amurka ya baiwa ma'aikatan tsaron Amurka ta ba da dama a hukumance da sauran hukumomin gwamnatin tarayya umarnin fitar da takardun sirri da suka shafi batun alien, wanda aka daɗe ana tambayan Amurkan da kuma ta fito ta yi bayani akan abin da ya shafi alien tsawon shekaru. Shin Donald Trump ya ji haushin fitar da fayil ɗin Epstein ne, don haka yake so ya bayyana wasu asirai ko wasu sirrika, wanda a ciki ya fara zargin wasu daga cikin shugabannin Amurkan, ciki har da Obama wanda ya ambaci sunan shi ƙarara? UFO dai abubuwa ne wanda suke tashi a sararin samaniya wanda ake ganin su, da kuma zargin hulɗa da halittu daga wata duniya. Ma'ana akwai alaƙa tsakanin su da halittun wannan duniya, wanda da yawa mutane suna bayyana cewa ci gaban duniya bai kai a ce a wannan shekaru ya ninninku zuwa wannan lokaci ba da ake amfani da jirgi, ake amfani da wayar tarho, ake amfani da wasu abubuwa na kimiyya na zamani, wanda a cewar wasu masana kimiyyar ɗan adam da fasaha kaɗai bata isa a ce ta riskar da shi wannan abubuwan mamaki da yake haɗawa ba, wanda kuma suka zama wato sabuwar duniya da ake amfani da su na wajen ƙirƙire-ƙirƙire na kayan technology, kayan zamani. Wannan yasa ake zargi cewa akwai wani ɓangare a Amurka wanda ake kira Area 51, da cewa nan ne matattarar waɗannan alien ɗin da Amurkan ta ɓoye, wanda wannan Area 51 ɗin ba a barin ko da jirgi ya gifta ta saman shi, kuma duk wanda ya je kusa da wajen a dokar Amurka a hukumance harbe shi za a yi. To menene ake son ɓoyewa a wannan waje? Masana sun daɗe suna cewa wannan wajen shine matattarar alien da suke da alaƙa da mutanen Amurka, ko in ce jagorori ko shugabannin Amurkan da suke da ake fitar da fasahohi na zamani, wanda ci gaban duniya bai kamata a ce ya zo da gaggawa a irin wannan lokaci ba. Ci gaban da duniya ta yi a yanzu ya kamata a ce sai nan da shekaru 200 zuwa gaba. To amma haɗuwar wato mutane, ma'ana aliens daga wata duniya zuwa alaƙarsu da mutanen cikin wannan duniya, shi yasa aka taskance su a wannan waje, suke ba wa duniya bayanan sirri na ci gaban zamani, domin su sun wuce irin wannan ƙirƙire-ƙirƙire na fasaha da duniyar mu take ciki a yanzu, su sun daɗe da wucewa. Me yasa wannan ya zama muhimmin abu wanda aka daɗe ana zargin cewa gwamnatin Amurka tana ɓoye wasu muhimman bayanai akan aliens? A shekarun baya dai ma'aikatan tsaro ta amince da wanzuwar wani bidiyo da jiragen yaƙi suka hango wasu abubuwa suna tashi sama, kuma da nau'in jirage wanda jiragen ba irin jiragen wannan duniya tamu da take ciki ba ne. Yayin da a wannan ne karon farko da hukumomin gwamnatin Amurka suka ayyana cewa lallai wannan al'amari haka yake, an ga waɗannan jirage da kuma baƙin halittu da suka shigo wannan duniya. Wannan shine karon farko da gwamnatin Amurka ta amince da shi, amma tsawon lokaci mutane da dama suna ikirari da wanzuwa da faruwar wannan al'amari na ɓangarori da dama da ake ganin waɗannan abubuwa suna tashi sama da jirage wanda ba irin jiragen wannan duniya tamu ba, yayin da Amurka da jagororinta suke ƙoƙarin ɓoye wannan al'amari sakamakon suna karɓan bayani daga wajensu wanda ba sa son duniya ta san da haka, saboda in duniya ta san da haka, duniya za ta gane cewa a ɓangaren fasaha sun gaza, suna karɓan umarni ne ko suna karɓan saƙo daga wasu baƙin halittu ne wanda ba a cikin wannan duniya tamu suke ba. Wannan shine zargi da wasu mahukunta suka yi, suka ce idan ba haka ba, babu wani dalili da zai sa a taskance ɓangaren Area 51 yayin da ba a bari mutane su je wajen. Sannan al'amari ne wanda Hillary Clinton ta taɓa cewa idan har ta samu shugabancin ƙasa na Amurka, za ta bayyana haƙiƙanin abin da ke faruwa a Area 51. Wannan ya jefa zukata cikin zargi ƙwarai da gaske. A cikin shekaru da dama ana zargin gwamnatin Amurka da ɓoye bayanai akan waɗannan abubuwa, wanda Amurkan ta sha iƙirarin cewa ita bata san komai a kai ba. To yanzu dai gashi shugaban ƙasar Amurka ya bayyana a fili cewa ya ba da umarni a sake wa mutane bayanai na wannan fayiloli domin su san me ke wanzuwa, me kuma ke tafiya. Batun gaskiya da amincewar jama'a: a cikin shekaru da dama ana zargin gwamnatin Amurka da ɓoye waɗannan bayanai na sararin samaniya waɗanda aka ƙi fitar da cikakkun takardu. Idan har aka fitar da wannan cikakkun bayanai, zai rage jita-jita da kuma ƙirƙirar labarai marasa tushe da kuma ƙara amincewar jama'a da gwamnati. A wasu ɓangarori kuma suna ganin wannan batun abin da ake kira alien wani gagarumin al'amari ne wanda wasu sabbin fasahohi na zamani ne wanda Amurka da sauran ɓangarori na duniya Masu madafun iko da manya-manyan ƙasashe wanda ke da ƙarfin makaman nukiliya ba sa ƙoƙarin so a bayyana wannan abin sakamakon sabbin fasaha na jirage na farmaki da kuma alaƙa da bayanan sirri yasa ake ƙoƙarin ɓoyewa, wanda su kuma mutane suke ganin cewa wannan baƙin halittu ne, ba wani sabon kayan farmaki ba ne ko sabon al'amari na jiragen yaƙi da ake so a yi amfani da su a zamani na gaba. Har zuwa yanzu dai babu wata hujja ta kimiyya da tabbatar da cewa akwai hulɗa da halittu daga wata duniya. Ana buɗe bayanai na irin waɗannan al'amari ne zuwa ɓangaren masana su yi nazari da cikakken gaskiya maimakon dogaro da zato. A taƙaice dai, wannan mataki yana iya zama wani ƙoƙari ne na nuna al'amura a buɗe, amma dole ne a jira ga ainihin takardu da za su fito wanda suka ƙunshi bayanai da kuma hukunci na gaskiya. Yayin da wannan sanadiyya na waɗannan batu na alien ya yi ajalin wasu daga cikin manya-manyan shugabannin Amurka kamar yadda wasu suke zato. To yan uwa, ku ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin aliens gaskiya ne? Baƙin halittu daga wata duniya zuwa wannan duniyan gaskiya ne? Ko ko dai wani abu ne da Amurkan take ƙoƙarin ɓoyewa, wanda wani ci gaba na fasahar zamani ne kamar da wasu suke bayani akan cewa Amurkan ita kaɗai take da shi? Ko ko yaya? Idan hakan ne, me yasa ba a zuwa Area 51? Da wanda ya je Area 51 ake harbe shi. Kuma me yasa duk wani shugaba da ya yi ƙoƙarin bayyana bayanai akan bayanin aliens ake ƙoƙarin kau da shi daga doron ƙasa? Sannan me yasa tsawon lokaci shugaban ƙasar Amurka bai bayyana wannan al'amari ba sai da aka sake file ɗin Epstein? Shin ko sakayya ne ko ramuko ne ga ɓangaren fayilolin Epstein da aka sake da cewa yana ciki dumu-dumu, wanda shi ma zai bayyana ko ya tona asirin wasu shugabanni wanda ya kasance ba sa cikin fayil ɗin Epstein, ko kuma wanda suke sukan shi akan bayyanarsa a fayil ɗin Epstein? Ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin batun alien ne kaɗai ko kuma batun madafun iko da kuma hamayya da manya-manyan ƙasashen duniya da wasu shugabannin duniya? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global.